To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Mudi Tech TV. To, da fatan dai kowa na lafiya. Yauwa, akwai wani sabon abu wanda za ni gwada muku a cikin wayarka. To, yayi fatan alkhairi zuwa gare ku. Ko da yake wasu sun san abun, wasu ba su sani ba. Naga ya kamata dai a ce na yi bidiyo na gwada muku. Wasu abubuwa ne masu sa shan caji sosai. Da ka yi caji sai ka ga dandanan ya canye. In wayarka na ma yini guda da caji, yini biyu da caji, sai ka ga ta dawo ma yini guda, ko kuma ka ga ta dawo wani lokacin ma ba ta yini, dandanan ta shanye caji. To, yanzu zan gwada muku wasu abubuwa in sha Allahu masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su rage maka shan caji. In sha Allahu yanzu zan gwada muku su. Akwai wasu application waɗanda ka ga dai ko da yaushe ka kunna application ka yi aiki da shi, amma sai baka koma ka rufe shi ba. Kenan ka ga yana nan yana ta aiki. Kuma akwai wasu application waɗanda lalle in ba ka tabbatar da ka rufe su ba, to in ka yi aiki da su, to suna nan suna ta aiki. To mu shiga yanzu zan gwada muku yadda ake tsaida su. In sha Allahu, so da ka yi aiki da application sai ya tsaya. Kuma zan gwada muku yadda ake rage shan cajin dai in sha Allahu. Yanzu dai abu na farko, misali yanzu kana da wayarka sai ka zo ka yi aiki da application gashi misali ko, misali na WhatsApp gashi nan. Ba ma sai na WhatsApp, misali ga yana wanga ko, sai ka zo ka yi aiki da shi gashi ko, gashi ka yi aiki da shi. Misali gashi kana ta aiki da shi ko, to sai ka dawo sai ka yi minimizing. Yauwa, in ka hita. To yanzu misali idan ka dawo nan ka taɓa ɗan bato ga nan ka taɓa, to ka gane shi, ka ga ai ga nan ko, gashi nan kana gani, ba ma shi kaɗai ba. Gashi nan duk waɗanda ka yi aiki da su ga su nan, ga su nan ko, duk waɗanda ka yi aiki da su ne ga su nan ba ka tsaida su ba. Ga su nan. To suna nan suna ta aiki, suna nan suna ta aiki. Amma idan kana so ka tsaida, ka ga wanga abu sai ka taɓa wanga, sai ka taɓa kuma sai ka taɓa, gashi nan dai. Gashi nan. To yanzu ka tsaida su. To yanzu waɗanga application sun bar aiki. Amma in ka dawo nan misali ka taɓa gashi ko, ai ka ga babu su ko? Yauwa. Sannan misali in ka zo nan akwai wasu abubuwan da kake gani kuma nan sama. Ga su ko? Ga su kana gani. Su ma suna da matuƙar jan caji sosai, sosai suke da matuƙar jan caji. In sha Allahu. Ga shan data gare su sosai waɗanga abubuwan da kake gani shan data gare su. Sai ai ta turo ma abubuwa, ai ta turo ma abubuwa, ai ta turo ma abubuwa. Akwai abubuwan da tashar da ka ma subscribe ita ce ke turo masu. Amma wata tasha wadda baka ma subscribe ba kamar waɗannan ga su nan ko, application ne gashi nan ko. Ga su nan duk application ne suka turo su. Duk application ne. Yauwa. To ka gani in kana son ka kashe su duka sai ka zo ga wuri na inda tsintsiyar ka take, ga ta nan ko, ga ta nan, sai ka danna duka, duka sun hita, duka sun hita. To ko da yaushe in kana haka, to in sha Allahu sai ka ga wayarka ta bar jan caji sosai. Sai ta bar jan caji sosai. Sannan kuma in ka shiga application ga yana ko, ga application nan. Sannan yanzu wanga application, ka ga wanga application yana jan caji sosai, yake jan caji kuma yana shan data. Tunda shi ne daga ciki ne za a turo ma wani abu. Aka turo ma wani abu sannan sai a turo ma ka taɓa ka shiga ka sha data. Shi ne to kana iya tsaida shi. Ka dai gane shi. Kana iya tsaida shi application ɗin wanga. Kana iya tsaida shi. In sha Allahu shi wanga application in ka tsaida sai ka ga ka rage shan data. In sha Allahu. Kuma ban da shi ma akwai wani.
Bari in gwada muku shi shi ma. Bari in gwada muku shi. Shi ma wanga kaga yana da shan caji sosai, shi ma ana ta turo ma abu ta gare. Sai dai shi wanga to ba ɗaya yake da wancan ba. Bari in gwada muku wannan akwai shi. Ina sa ran na tsaida shi wancan application, amma zan yi wata bidiyo insha Allah in gwada muku shi. Amma kaga dai wanga mutum ya tsaida shi. In ya tsaida ya ga ya rage shan caji, kuma abubuwan da ake turo mai kaga an bar turo mai su insha Allah. To da fatan wannan ilimi da na koyar, da fatan ya amfani kowa. Kuma wanda bai mana subscribe ya taimaka ya mana subscribe, don shi ke ba da ƙwarin gwiwa a kawo muku sababbin bidiyoyi masu kyau. To yayi, da fatan dai kowa na lafiya.